Kwanan nan ake ta magana a social media, a'a wai turanci, a'a kaza da kaza, wannan ya iya turanci, wannan bai iya turanci ba, wannan kaza da kaza. Ka je ka dubi congratulatory message da shugaban Najeriya Tinubu yawa su Davido. Nawa Davido ya samu a wannan performance ɗin da ake ta surutu a kai? Ha? Wajen dala miliyan 20 fa ya samu. Dala miliyan 20. Kuma dole shugaban Najeriya ya ce masa congratulations. Kuma idan ka zo kana kallon maganganun da ake yi, sai ka gane mutane ba su san ma me ake magana a kai ba. Wai stage ɗin World Cup kana tsammanin abu ne wanda mutum zai je ya yi, ya tsaya ya yi performance ba tare da rehearsal ba? Ba zai yiwu ba. Duniya ta san Davido zai yi wannan abin kuma ta yadda ya yi. Shi ne abin da ya faru. Domin ba stage ne na World Cup na duniya. Organizers ɗin ba za su yadda ɗan mawaƙi ya zo ya yi waƙar da ba su san me zai faɗa ba, da irin shigar da zai yi, ba za su yadda ba. Duka shiryayyen abu ne.
Tun wata 6 ma kafin aka sanashe shi.
Wata 6 kafin a sanace shi, mutum miliyan nawa suka kalle shi? More than 30 million people ne suka kalle shi. So da haka ba wai abu ne wanda kawai Davido ya je abin da yake so ya abin nan ba. Matsala ce wacce take performance ɗin nashi ma fa, duk da cewa bai kai na Shakira ba ko? Performance ɗin nashi bai kai na Shakira ba ma tukun. Mai tami nami nami na wane ne? This time for Africa. Kawai sai mutane su zo su yi ta magana akan abin da ba su san shi ba. Wani wai ai to wannan ai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Magana ce ta wannan ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba. Magana ce ta cewa wannan ya yi abin da duniya take buƙata. Duniya tana bukatan a gaya wa gwamnatin Najeriya ta samar da tsaro. Ko da za su yi munafunci a ɓoye su taimaka wa 'yan ta'adda, to a fili dai duk duniya tana goyon bayan a samar da tsaro a Najeriya, a fili a sarari. Wa'annan waɗanda kuke cewa kada su ji labarin, kada a faɗa a gabansu, ba su ne shugabannin Najeriya suke zuwa ƙasashensu suna cewa ku zo ku taimaka mana ba mu samar da tsaro? A to ashe ya kamata a daɗa tunatar da su cewa 'ya'yanmu fa suna hannun 'yan ta'adda. Matsalar nan a fili take, sai dai kawai mutanenmu ko da yaushe ba a fahimtar ina duniya ta dosa, sai a dinga abu da ka. Allah ya soke. So da haka dole ne mu dawo mu fuskanci abubuwa, mu dinga tafiya da duniya yadda take.